Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Daga Jaliyar Makka.
Ta 'yan Najeriya daga nan Saudi Arabia. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Ina Muka Dosa. Sabon shiri ne da yake ɗauke da kundin labarai kai tsaye daga nan Jaliyar Makka ta 'yan Najeriya mazauna Saudi Arabia. Ƙarƙashin ofishin ambasadan Najeriya, Consul General na Jidda, Muhammad Sani Nusa. Sunana Abbas Idris Muhammad, ni na shirya kuma ni na gabatar. Ku biyo mu a sannu a hankali don jin yadda shirin za ya kasance a gare ku. Mai girma shugaban Jaliyar Makka ta 'yan Najeriya, Alhaji Isa Muhammad Hadejia, ya gabatar da manya-manyan ƙudurrukansa da yake so ya aiwatar a aikace. Daga cikin ƙudurrukan da ya jera akan teburinsa na fara aiki bayan shuɗaɗɗiyar gwamnatin da ta wuce, ya sha alwashi akan raya zuciyar al'ummarsa da ilimi, inganta lafiya, tare da haɗa kan al'ummarsa don kyakkyawar zamantakewa a junanmu baki ɗaya. Jim kaɗan bayan rantsar da shi da aka yi, ya fidda waɗannan gagaruman bayanai ga manema labarai. Ya kuma ƙara da cewa sam gwamnatinsa ba za ta iya tafiya da gurɓatattun mutane ba. Hakan ka iya jawowa a koma gidan jiya. Ya yi kiransa na farko akan masu gudanar da shari'a, ma'ana alƙalai, kan cewa ya kamata su tsaya tsayin daka akan doron gaskiya wajen gabatar da shari'a, babu nuna bambanci ko karɓar rashawa. Sam ba zai lamunta da irin wannan tafiya ba matuƙar ya kama ko ya riska ana irin wannan gwale-gwale a cikin wannan tafiya ta wajen gabatar da shari'a. Ya kuma ƙara da kiran ma'aikata kan jajircewa ta fannoni na ayyukansu bisa amana da zuwa akan lokaci. Ya ce sam ba zai iya zura idanuwansa kan karya dokokin da aka gindaya ba ta ɓangaren kowane ofishi. Ya zama wajibi ga kowane ma'aikaci ya tsaya akan aikinsa tukuri don ganin ya kawo ci gaba ga al'ummar ta Najeriya mazauna Saudi Arabia. Ya kuma kira ga mutane da su guji ɗaukar jita-jitan labarai wanda ba su da makamar mashinshinar gaskiya ko shiga a hurumin da ba nasu ba. Ya nuna rashin jin daɗinsa a fili ga mutanen da suke shiga rigar jaliya suna ɓata mata suna a idon jama'a. Ya ce za su ci gaba da fataucin irin waɗannan mutane don ganin an hukunta su. Hakan zai zama izina ga masu sha'awar kwaikwayon irin waɗannan 'yan basaja don suna shiga rigar jaliya ta 'yan Najeriya mazauna Saudi Arabia suna ɓata mata suna. Da waɗannan muka kawo ƙarshen waɗannan rahotannin namu na yau. Sunana Abbas Idris Muhammad, ni na jagoranci wannan shiri na gabatar. Sai na ce mu haɗu a shiri na gaba.
Daga Jaliyar Makka.
Ta 'yan Najeriya daga nan Saudi Arabia.